Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanin labaran.
To Aisha, Isra'ila ta ce ta kashe Falasɗinawa mayaka shida a wani sabon fada a yammacin kogin Jordan da ke mamaye. Ma'aikatar shari'ar Amurka ta bayyana zarge-zargen aikata laifi da take ma wani Ba'amurke haifaffen Rasha da matarsa na kare muradun Rasha. Sannan ɗan shugaba Joe Biden, Hunter, ya ansa laifi kan zarge-zargen da ake masa na rashin biyan haraji.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanya dokar ta ɓaci a tashar jirgin ruwa ta Onne da ke jihar Cross River. Ko me yayi zafi haka?
Shi wannan mataki da hukumar kwastam ta ƙasa ta ɗauka a halin yanzu, ba za a ƙi madalla da abin da ta ɗauka a yanzu ba, amma kuma an kalle shi ta wani ɓangare, za a iya cewa madalla tir ne.
Sannan wani rahoton UNICEF ya bayyana cewa kowane ɗaya cikin yara uku masu ƙasa da shekaru 5 a Najeriya suna fuskantar matsananciyar yunwa. Shin ko menene illar rashin abinci mara gina jiki?
Yaro zai iya tsumburewa, yaro ya zama ɗan takuralle haka, girman shi ya zama ya samu tawaya. Rashin abinci mai gina jiki kuma yana iya shafar duk ɓangaren jikin ɗan adam da yanayin da yake aiki.
A duk ranar Juma'a kamar ta yau, Isa Lawal Ikara yakan gabatar mana da shirin Manuniya. Kuma shirin a wannan makon zai yi nazari ne akan matsalar tsadar man fetur a Najeriya. Albarkacin wannan rana mai albarka ta Juma'a kuma za mu kawo muku nasiha daga malamai. To amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, sai mun fara da shan labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Jiya Alhamis, Isra'ila ta ce ta kashe Falasɗinawa mayaka shida a wani sabon fada a yammacin kogin Jordan da ke mamaye, ciki har da ɗan wani fitaccen mayaƙi da ke kurkuku. Harin na baya-bayan nan wani ɓangare ne na faɗaɗaɗɗen farmakin da aka yi ta kaiwa a tsawon makon jiya a yankin, wanda Falasɗinawa ke fargabar cewa hakan na iya zama alamar faɗaɗuwar yaƙin da Isra'ila ke yi kan mayaƙan Hamas a Gaza. Ma'aikatar lafiyar Falasɗinu ta ce wani harin da aka kai da dare a garin Tubas da ke sashen arewa na yammacin kogin Jordan ya kashe mutane biyar, ciki har da Muhammad Zubaidi, ɗan Zakariya Zubaidi, wani sanannen kwamandan mayaka na lokacin boron Falasɗinawa na biyu a farko-farkon shekara ta 2000 zuwa sama. Shugabannin sabuwar matatar tace albarkatun mai ta Dangote a Najeriya sun ce matatar za ta riƙa sayar da man fetur da ta tace ne ga kamfanin mai na gwamnati, wato NNPCL, shi kuma ya rinka siyarwa al'umma. A don haka kamfanin NNPCL ɗin ke da hurumin ƙayyade farashin da 'yan ƙasa za su rinka saye. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke korafi kan sabon ƙarin farashin albarkatun man fetur a ƙasar, kamar yadda wasunsu suka yi bayani ma wakilin Muryar Amurka a Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, kamar haka.
Bala Musa, da kayi balas ka sai dan abin da zaka siya na gida, sai ga babu kuɗin da zaka sake siyan wani man.
An ce mun 980, wani wajen 1,200. To mu dai mun miƙa wa Allah lamuranmu.
Wasu direbobin ababen hawa na haya kenan a Kano suke kokawa dangane da sabon ƙarin farashin fetur a farkon makon nan. Yanzu haka dai ana sayar da lita guda ta man fetur akalla ₦1,000 ne, al'amarin da ya sanya fasinjojin ababen hawa na haya ke bayyana damuwa.
Hamza Yunus Hamza, tawowa zuwa kasuwa bai wuce 250, amma yau kuma abin da na tawo ya kai 350.
Sunana Abdullahi Abubakar, kuɗi ya ƙarin 150. Ana cewa demokuraɗiyya demokuraɗiyya, to mu mun zata ba ma haka za ta zama ba.
Hakan dai na faruwa ne a daidai zuwan lokacin fara fitar da man fetur daga masana'antar tace albarkatun man fetur ta Dangote da ke Legas, wato makon farko na wannan wata na Satumba. Alhaji Rabi Umar shine babban manajan cinikayya na rukunin kamfanin Dangote. Ya yi wa Muryar Amurka ƙarin bayani dangane da wannan batu na farashin man fetur na matatar Dangote.
Wannan dai magana ce da take da wuya, dalili kuma shine mu ba gwamnati ba ne, da haka kuma muna maganganu da su. Amma dai farashin man fetur Ba za mu iya cewa za mu sai da 'yan Najeriya directly ba. Dalili shine abin da yake za ka sa ₦10 ka saya, kaga ba za ka iya sai shi ₦8 ba. A Najeriya farashin man fetur gwamnati take sa. Mu namu za mu tace ne, za kuma mu siyar.
A watan jiya ne dai gwamnatin Najeriya ta amince a rinka sayarwa masana'antar tace fetur ɗin ta Dangote ɗanyen mai da takardun kuɗi na naira.
A gaida Mahmud. Ma'aikatar shari'ar Amurka jiya Alhamis ta bayyana zarge-zargen aikata laifi da take ma wani ba Amurki haifaffen Rasha mai suna Dimitri Simes, mai shekaru 76, wanda ya kasance mai bayar da shawara ga kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Donald Trump na shekara ta 2016, da matarsa Anastasia Simmons mai shekaru 55, kan wasu harkokin da suka saba ma takunkuman da Amurka ta kakaba ma Rasha. A zargin aikata laifi na farko da aka gabatar, an yi nuni da rawar da mata da mijin suka taka ta yadda Dimitri ke aiki ma gidan talabijin ɗin gwamnatin Rasha, da kuma yadda ma'auratan suka ɓadda sawun miliyan 1 wanda kamfanin koko gidan talabijin ɗin ya biya su.
Nan ba da jimawa ba Ibrahim zai dawo ya karanto mana sauran labaran, amma dai yanzu za mu buɗe taskar rahotanninmu daga yankin kudu maso kudancin Najeriya, inda hukumar kwastam ta ƙasa ta sanar da shirin sanya dokar ta ɓaci a tashar jiragen ruwa ta Onne a jihar Rivers a yankin Niger Delta, sakamakon gano yadda ake shigo da abubuwa masu matukar hatsari a cikin wato kwantena-kwantena daga ƙasashen waje. Waɗannan abubuwan da sun hada da manyan bindigogi waɗanda suke da hatsari ga tsaron ƙasa. Wakilin Muryar Amurka Lamido Abubakar Sokoto na ɗauke da ci gaban wannan labari a wannan rahoto da ya aiko mana.
Hukumar kwastan ta ƙasa dai ta sanar da hakan ne sakamakon gano da ta yi na yadda ake shigowa da abubuwa masu matukar haɗari a cikin kwantenoni daga ƙasashen waje. Waɗannan abubuwan dai masu haɗari, in ji hukumar ta kwastan, su haɗa da manya-manyan bindigogi da albarusai waɗanda ka iya zama hatsari ga tsaron ƙasa. Kan haka ne ya sa na tattauna da mai magana da yawun hukumar kwastan ta ƙasa, wato CSC Abdullahi Maiwada, kan abin da suke nufi da wannan mataki da suka ɗauka a kan tashar ruwan Onne.
An samu a lot of seizures, an samu kaya da aka kama na makamai, an samu drugs. So abin ya fara zama very persistent, wannan importation din. State of emergency abin da yake nufi shine even though aikin customs ya shafi abin da ake kira a turance trade facilitation, ya zamanto cewa an ba da ƙofa for wanda suke kasuwanci su iya wuce da kaya. Kuma da kwai abin da muke kira concern over tsaro kuma da security. Wannan state of emergency yana nuna cewa yanzu za a ba wa bangaren abin da ya shafi tsaro a himma. That is, idan da ana iya cewa wannan kaya ya wuce saboda ana ganin kaza, so yanzu duk wani kaya da zai zo sai an bi shi 100% an duba shi. An sa ido sosai akan wayannan kayan domin yanayin yadda wayannan gurbatan mutanen suke kokarin shigo da kaya consistently marasa kyau, kayayyakin da bai halatta a shigo da su ba. In fact, in amfani da kalmar dangerous items, ka kawo makamai, ka kawo kayan sojoji, su kaga ai duk wayannan kayayyaki ne wayanda ba wata gwamnati da za ta yarda da shi saboda tana son ta haɓaka kasuwanci, ba za kuma ya zamanto ta yi shakulatin bangaro da bangaren tsaro ba.
Watanni 3 da suka gabata, hukumar ta kwastan ta ƙasa ta tabbatar da kama wasu manyan kwantenoni masu yawan gaske waɗanda ke ɗauke da makamai samfura daban-daban da suka kai akalla 844, da kuma yawan albarusai 112,500, da kuma miyagun ƙwayoyi waɗanda kuɗinsu ya kai akalla naira biliyan 13.9 a tashar ruwan ta Onne da ke jihar ta Rivers. Da haka kuma na tuntuɓi Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad, wani mai sharhi akan harkokin tsaro, ya ce.
Wato shi wannan mataki da hukumar kwastam ta ƙasa ta ɗauka a halin yanzu, ba za a ƙi madalla da abin da ta ɗauka a yanzu ba, amma kuma an kalle shi ta wani bangare za a iya cewa madalla tir ne, wato kamar abin da ake cewa fargar daji.
Shi wannan al'amari ya jima yana faruwa, kuma ana ta irin wannan lamari wanda har kullum za su ce an kama, amma kuma daga ƙarshe ba za ka ji wani hukunci da ake wa waɗanda aka kama ba. Shi yasa abin ya lalace kai inda ya kai yanzu. Kuma wannan shi yake nuna cewa su waɗannan ɓangare na kudu maso gabashin Najeriya, wato da kuma South South, suna cin karansu ne babu babbaka, da kuma irin wanzuwar abubuwan da suke so su tabbatar da shi, musamman kudu maso gabashin Najeriya. Domin yawancin makaman, bincike ya nuna cewa ba wai yana tsayawa a Port Harcourt ne kaɗai ba, abu ne da ake kaiwa waɗannan jihohi da suke ikirarin cin gashin kansu. Shi yasa kake ga su a lokuta da dama sun fi ƙarfin jami'an tsaron Najeriya, lura da irin makaman da suke amfani da shi.
Najeriya dai a yanzu kusan matsalar tsaro ita ce babban ƙalubalenta, musamman ma a arewacin ƙasar inda zaman lafiya ya gagara. Tsawon shekaru kenan 'yan bindiga ke fadawa ƙauyuka daban-daban suna fatattakar jama'a tare da sace su da kuma yin garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Ba a da bayan kashe jama'a da suke yi da ire-iren waɗannan bindigogi da ake shigowa da su ta haramtacciyar hanya. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Abubakar Lamido da wannan rahoton. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labaran duniya na biyu.
To Aisha, yajin aikin da wasu direbobin kamfanin simintin Dangote da ke garin Obajana na jihar Kogin Najeriya suka shiga na neman a ƙara kyautata masu ya ɗau wani sabon salo mai tayar da hankali bayan da aka kasa cimma jituwa tsakanin kamfanin da wato masu yajin aikin, har ma kimanin 70 daga cikinsu suka rasa ayyukansu. Tuni shi kansa garin na Obajana ya fara jin jiki saboda rashin hada-hada da cinikayya, kamar dai yadda wakilin sashen Hausa Ahmad Muhammad Dan Asabe ya tarar bayan da ya je shi Obajana ɗin, inda ya zanta da masu ruwa da tsaki kamar haka.
Sunana Muhammad Nazifi, mazaunin Obajana. Wannan yajin aiki na direbobin Dangote, wallahi ba ƙaramin matsala muke ciki ba. To dama su ne muke dan samu, muke suke dan saya mu samu mu ca ciki. Yanzu gashi an ce an kori maje mutane 10, yanzu mun ji ana magana kusan 100 yanzu. Yanzu ka duba ba kasuwanci yanzu, me je ja yanzu nan.
Sunana Abdullahi Umar, mazaunin Obajana. Ga insecurity, sannan kuma za ku kore wayannan mutanen. In an kore wayannan mutanen fa, su ma za su zo su iya zama wani abu. Yanzu gashi na Oyo ba za a iya shiga ba a Obajana saboda kullum kisa ake yi.
Haka kuma na samu zantawa ta wayar tarho da shugaban ƙungiyar direbobin dakon siminti na kamfanin Dangoten, wanda shi ma lamarin ta shafe shi, wato Idris Yakubu, wanda ya ce a yanzu kam sun rungumi kaddara biyo bayan sallamar su da hukumomin kamfanin suka ce sun yi musu, amma abin da suke buƙata shine a ba su dukkan hakokinsu su yi gaba.
Abin da yake faruwa shine mun nemi haƙƙinmu a wurin kamfani domin tana bamu 10,000 kuɗin abinci, kuma idan muka tafi mu da yaran mota momo uku, wannan 10,000 a rana ɗaya muke cinye ta. Kuma muna tafiya kamar Maiduguri, Kano, Kano za mu yi kwana 3, Maiduguri a kamfanance kwana 5. To saboda haka sai muka yi musu kuka, fara mana ɗan wani abu.
To kowane mataki mambobin ƙungiyar za su ɗauka nan gaba? Shugaban ya yi ƙarin haske.
Matakin da za mu ɗauka shine, tunda ita ƙungiyar tana da lauya, za mu je wurin lauyan ainihin mu sanar da yi waɗannan maganganu.
Na yi ƙoƙarin kiran ɗaya daga cikin shugabannin kamfanin kuma mataimakin darakta mai kula da sashin sufuri na kamfanin, Yusuf Balarabe, don jin ta bakinsa, inda ya bani amsa da cewa yanzu kan ba zai iya cewa komai ba.
A gaida Ahmad. Ɗan shugaba Joe Biden, Hunter, ya ansa laifi jiya Alhamis kan tuhumce-tuhumcen da ake masa na rashin biyan haraji, wani mataki na bazata da ya ce ya ɗauka ne don kare gidansu daga abin kunya da kuma ɓacin rai na shari'ar aikata babban laifi wadda da zai fuskanta bayan samunsu da laifi a shari'ar mallakar bindiga 'yan watannin da suka gabata. Yanke shawarar ansa laifi da Hunter yi kan waɗannan zarge-zarge, wato da zarge-zarge na aikata ƙanana da kuma manyan laifuka, ba tare da ya yi amfani da damarsa ta daidaitawa da masu gabatar da ƙara ba, ya faru ne 'yan sa'o'i bayan lokacin da ya kamata a ce ya fara koko an fara zaɓen masu taya alkali yanke hukunci a wannan shari'ar, Inda wato ake zarginsa da rashin biyan haraji na wajen dala miliyan 1.400.
Gaida Ibrahim Ka-Almasih Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu, kuma har ila yau muna Najeriya, inda rahoton asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa kowane ɗaya a cikin yara uku masu ƙasa da shekaru 5 a Najeriya suna fuskantar haɗarin kamuwa da cutar tamuwa a sanadiyar rashin wadataccen abinci mai gina jiki, wanda ke da nasaba da rashin tsaro, sauyin yanayi, talauci da dai sauransu, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Hawa Umar ta aiko mana.
A wani yunkuri na tallafawa da raya ƙasashen Afirka game da irin waɗannan matsaloli da suke fuskanta, shugaban gidauniyar Bill da Melinda Bill Gates ya ziyarci Najeriya don inganta sabbin matakai a ɓangaren abinci mai gina jiki, lafiya da kuma harkar noma. Da yake jawabi a taron matasan Afirka kan abinci mai gina jiki da aka gudanar a Abuja, Bill Gates ya ce za su mai da hankali wajen yadda za a samar da abinci mai gina jiki, duk da cewa ba abu ne mai sauƙi ba, amma za su haɗa hannu da ɓangaren lafiya, noma da kuma masana'antar abinci don samun nasara.
The majority of our work over the last 24 years has been
Ya ce shekara sama da 20 gidauniyar na ba da tallafi a Afirka, musamman Najeriya, kuma ya yi farin ciki matuƙa game da ayyukan nasu. Yana mai cewa sun yi nasarar rage mutuwar ƙananan yara sakamakon samun sabbin rigakafin cutuka da ke da barazana ga rayuwarsu. Menene illar rashin abinci mai gina jiki musamman ga yara? Ita ce tambayar da na yi wa ƙwararren likitan yara Dr. Lawal Musa Tahir.
Yaro zai iya tsumburewa, yaro ya zama ɗan takurarre haka, girman shi ya zama ya samu tawaya. Rashin abinci mai gina jiki kuma yana iya shafar duk ɓangaren jikin ɗan adam da yanayin da yake aiki. Yana iya sa garkuwar jikin yaro ta zama ba ta da ƙarfi. Fata jiki za ta iya daddarewa, kumburi na kafa da na sauran jiki, kaga gyambo da sauransu.
Hajiya Maryam Mamman Nasir uwa ce, kuma ta yi bayanin wasu daga cikin dalilan da suka sa iyaye ba sa samun ciyar da yara abinci mai gina jiki.
Tsada ta rayuwa, duk abin da za ka ɗaga ka siya ko mun kankanta shi ya fi ƙarfin mutum in ba yana da hanyar da zai samu kuɗin da zai sayi wannan abun ba. Abu na biyu, wannan rashin tsaro da muke fama da shi a arewacin Najeriya ya hana aje a yi noma, wanda noman nan idan sun yi ita za su kai kasuwa, in sun yi girbi su sayar su so abincin nan, to babu shi. Shi yasa 'ya'yan shi din duk sun rame sun kanjame, wani ma ba za ka so ka gan shi ba.
Malami a tsangayar koyar da ilimin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina, Dr. Muntari Ado Matazu, ya yi bayani kan irin nau'ikan abinci masu sauƙin samu da suka ƙunshi sinadarai masu gina jiki.
Akwai nau'o'in abinci kamar irin su gero, muna da masara, muna da dawa, muna da alkama, muna da acca, akwai wake, muna da waken suya, akwai gyada, akwai gujiya, akwai kwai, muna da alayyahu, muna da kabeji, muna da yalo, muna da karas, muna da kukumba da sauran nau'o'in ganyayyaki irin su zogale, rama, mukan same su a cikin su.
A gaida Hawa Umar da wannan rahoto. Kada da ya sha'afa, Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Duk da hukuncin kotun koli kan baiwa ƙananan hukumomi cikakken 'yancin gashin kai a Najeriya, ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya ya ce yana ganin a gaskiyar magana akwai tasgaro.
Ko da ruling na Supreme Court game da a basu abin autonomy ɗinsu, to lalle sai an kula.
Game da hauhawar farashin man da ke ƙara ƙaruwa tun bayan bayyana cire tallafin mai a Najeriya kuwa, masana ne ke cewa ai ƙasar ce ta riga ta wani mugun doro.
Subsidy ne kullum ai karya an cire an yi kaza, to subsidy da ake biya ma yanzu ya linka na gwamnatocin da suka wuce so biyar, kuma ina man.
Su kuwa masana harkokin tsarkake tsananin tsamun tsaro a Najeriya cewa suke tarewar hafsoshin tsaro a yankin Sokoto fa ka iya sa wasu batutuwa su bujiro.
Zuwan su wannan wuri ba wani abu ne illa ya ƙara ma samar da wasu hanyoyin kashe kuɗin da ba a ma yi haka ba.
Yanzu ba za mu iya yanke hukunci cewar gwamnatin ko da shugabannin hukumomin tsaron ba za su iya yin wani abu ba har sai sakamakon da muka gani ya bayyana.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da sashen Hausa na Muryar Amurka ya kirkiro. Shiri na 185 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke son kyautatawa masu sauraro. Ƙoƙarin ƙwaƙulo masu sauraron matsayin wasu gwamnonin Najeriya akan baiwa ƙananan hukumomi kuɗin su kai tsaye, kuma shi ya sa muka karaɗa har jihar Kebbin da ta yi zaɓen ƙananan hukumomi a wannan karo. Kuma gwamna Nasir Idris na jihar Kebbin ya ce idan dai aka baiwa ƙananan hukumomin kuɗin su kai tsaye, to a gaskiyar magana akwai wani abin tsoro.
Muna son kowane karamar hukuma take son ta yi wani abu, tana rubuto mana je abin da muka so, sai mu sa a bincika abin nan, shin shine abin da talaka suke so? In shine, sai mu ba da dama. Amma ko da wannan ruling na Supreme Court game da a ba su abin autonomy ɗinsu, to lalle sai an kula, don wasu in ba an kula ba za su je su yi yadda suka so. So dole ne a samu monitoring, ana monitoring ɗinsu, ya zama ayyukan da za a yi ma mutane ya zama ayyuka ne na alheri. In yana da humanci da al'umma, ba wata matsala a je a yi musu ayyukansu. Amma akwai wasu ayyuka da za a hito da su, misali ga makaranta lahiya lau take, abinda taka buƙata a sa mata kayan aiki, sai ya zama na kila shi chairman na local government ya ce yana son ya gina wata makaranta. To iri ne kaga abin da aka ce ma misplace of priority. To shine muke ganin dole a samu control. Ba mu da wani haufi ko da an aika musu kuɗin su direct zuwa gare su. Abinda kawai muka so ya zamana an dai tsaya an yi wa mutane talakawa adalci.
Game da maganar hauhawar farashin mai a Najeriya kuwa, masani akan harkar man Malam Sada Dukko ne ke cewa mahukunta dai sun riga sun mai da Najeriya wani jirgin dankaro.
An zo wurin da ya man daɗi, saboda yau NNPC ta fito ta kunyata kanta, ta kaskantar da kanta. Ta fito ta ce ita yau ba ta da kuɗi da za ta sayo mai. NNPC nan mun sani cewa ita ke ware biliyan 5 don tafiye-tafiye na manyan su. Ita ke ware kuɗaɗe don su yi abin da suka ga dama, su biya ma kansu albashi da waɗansu buƙatu. Suna da wannan kuɗi, amma yau NNPC ba ta da kuɗin da za ta tallafa ko kuma ba ta ma da halin da za ta shigo da mai ƙasar nan 'yan ƙasa su amfana da shi. Abin da ya kamata shi ministan mai Bola Ahmed Tinubu ya hito ya ma 'yan ƙasa bayani wannan bala'i da muka shiga ciki, kuma ya faɗi mana yanda aka yi lokacin gwamnatocin da suka wuce kamar gwamnatin Buhari, ya ake ta sustaining subsidy kuma har ake shigo da man nan, wanda har yi shekara 8 ba a taɓa wani wahalan mai wanda za a ce dan Najeriya ce wayo Allah ba. To amma ga wata gwamnati ta shigo, an ɗauki ƙaddarorin ƙasar nan an saida ma mutane, komi NNPC an miƙa ma waɗansu su ke juyawa yadda suka so. Mai sai ya kai ₦1,500 ƙasar nan ba a yi wasa ba. Subsidy ne kullum a ƙarya an cire an yi kaza. To subsidy da ake biya ma yanzu ya linka na gwamnatocin da suka wuce so biyar, kuma ina man? Kuma kwanaki na yi magana kan maganar Dangote Refinery. Dangoten nan ya gama refinery ɗin shi, shin wai in ba san rai ba, in ba kuma so ake talakawan ƙasar nan su wulaƙanta ba, to mene ne zai hana tun da Dangoten nan a bashi dama ya hito da fetur ya saida ma talakan ƙasar nan a samu sauƙi? To kuma gwamnati ta tsaya inda inda.
Da alamu dai kisan gillan da 'yan bindiga suka yi wa marigayi sarkin Gobir da kuma wasu sabbin har-haren da ake gani a yankin sun da tsohon ciwon matsalar tsaron da yi wa Najeriya a warwaro. Shugaban ƙungiyar Gobirawa a Najeriya, Alhaji Ibrahim Alhassan, ya ce dama fa su can sun daɗe suna cikin matsananciyar matsalar tsaron da yanzu dai kowa na iya ganin ta ɓaro-ɓaro.
Mutane fiye da 200 waɗanda ke hannunsu, kuma har yanzu an kasa ɗaukar wani mataki da za a kare mana wannan cin mutunci da ake mana a wannan ɓangare namu. Yanzu muna magana wajen shekara 10 fa muna cikin wannan hali. Yanzu kuma abun safe duk da ci gaba yake yi, har yau tafi jiya zama tashin hankali. Gwamnati ta dube mu da idon rahama, ta kawo mana taimakon da ya kamata na samun zaman lafiya a wannan gari.
A ɓangaren ku wani abu ake baya ga irin waɗannan kiraye-kiraye?
To yanzu jama'a mu dai suna nan cikin fargaba da tashin hankali na cewa har yanzu ba ba su ba, ka yanzu ma jama'a mu da dama ƙoƙari suke suna barin ƙasar nan. Mu dai yanzu abin da muke ta fata a kawo mana wani ɗauki da za mu samu zaman lafiya a wannan ɓangaren tamu. Kuma muna kira ga jama'a a ci gaba da taimaka mana da addu'a, Allah cikin rahama ta sai saukan mana da wani sauƙi na wannan tashin hankali da muke fama da shi.
Tuni dai ganin hauhawar matsalar tsaro a Najeriya ta sa ministan tsaro da manyan hafsoshin tsaron a Najeriya tarewa a yankin Sakkwatan, da masani a harkokin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ke cewa alamu ne cewa mahukunta yanzu sun yunkuro.
Ta Tasirin da hakan yake da shi abubuwa ne guda biyar. Na farko, a gano wane ne da hannu wajen makarkashiyar rashin cin nasara duk da kuɗin da ake ninkawa. Na biyu, a ƙara shigar da al'umma su zama su ma sun ba da tasu gudunmuwar fiye da wacce suke bayarwa a baya wajen dabarun da ake amfani da su don magance matsalar. Na uku, tunkarar matsalar bilhaƙi da gaskiya fiye da yadda aka yi a baya. Na huɗu, tabbatar da cewar an kai ga su waɗannan 'yan ta'adda idan da gaske ake yi. Na biyar, zaman su waɗannan shugabannin hafsoshin tsaro za su gano bara gurbin cikin jami'an tsaro waɗanda suke shiga suna yin kafar ungulu ga ƙoƙarin da gwamnati take yi. Saboda haka yanzu ba za mu iya yanke hukunci cewar gwamnatin ko da shugabannin hukumomin tsaron ba za su iya yin wani abu ba har sai sakamakon da muka gani ya bayyana. Kuma muna fatan hakan da za a yi zai ba da nasara wajen ganin cewar an sauya tunanin al'ummar ƙasa kuma an samu riba da nasara da kuma kaiwa ga gaci.
Sai dai kuma masani a harkokin tsaro a Najeriya, Manjo Yashin ritaya, cewa yake abin da ya bayyana kawai shine mahukuntan sun riga sun makaru.
Ai in muka yi la'akari da cewa shi aikin ɗamara ko na soja ko na ɗan sanda umarni ne yake gudanar da shi, ta inda yau in shugaban ƙasa a matsayin shi na commander in chief, wanda yake shine babban mai tabbatar da tsaro a ƙasa, ya ba da umarni ga dukkan rundunonin tsaron nan, to ko a ina suke su ma umarnin ne za su ba da a tabbatar da wannan tsaro. Zuwan su wannan wuri ba wani abu ne illa ya ƙara ma samar da wasu hanyoyin kashe kuɗin da ba a ma yi haka ba. Yau in shi shugaban ɓangarorin tsaro na ƙasa, wato na sama, na ƙasa da na ruwa, ya ba da umarni ga askarawa, to ko a ina suke za su gudanar da wannan umarnin. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne illa kawai ana so a nuna mutane ne kamar da gaske ake yi, kuma ba hakan ne zai tabbatar da gaske ake yi ba. A ba da umarni a saka wasu waɗanda za su aiwatar da wannan aiki mara su je su yi aikin nan yadda ya kamata. Domin in aka ce sai an je wurin ne za a yi, to shi mai ba da umarnin zai raba kanshi nawa ne. Bangaren arewa ta gabas fa, inda can ma suna da rikice-rikice, arewa ta tsakiya ma wasu wuraren ana rikice-rikice, haka nan sauran bangarori na ƙasa. Saboda haka in aka